Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, dan Allah ku kalli bidiyon nan har izuwa ƙarshe, domin ana nema a mayar da mutuwar malamai wani salo na yin rigima ko kuma rikici tsakanin ƙungiyar Izala da kuma ɗariƙa. Ku kalli bidiyon nan dai don ku tabbatar.
Ka san mazinaci in ya ga ka keɓe da wata mata, to yana ga kawai zinan za a yi. To shine irin wannan alewa kaza wa kaza. Wai kana cewa wai ai gaggawan kama Garba Hotoro. In akwai hukuma, gidan uwarwa za ka yi shi babu daɗi ne. Malami bai fi malami ba, uba bai fi uba ba, shine gaskiyar lamari. A lokaci da kuka fito kuka ce Dr. Idris ya mutu mushe, shi ma raddi ya mayar daidai yadda zai iya. Mu ai tun da saƙo ya je, duk abin da za ku faɗa sai dai ku faɗa. Mu ma a lokacin da muke cikin baƙin ciki, kuka fito kuka dinga muna na zance wa kan malaman nan. Kun kira da Dr. Idris ya mutu mushe. Kun kira da shi wannan Abdul Fasadi Bauchi. Me ya kira Sheikh Jafar? Me ya kira da Albani? Ya kira su a 'yan wuta, mu muke ba da aljanna ne, ba su yi mutuwan shahada ba. Duka kuma ku ji inda daɗi, shine gaskiyar magana, babu kwara kawai. Ni ba zan zagi wannan dattijon ba, amma duk wani yaro da ya fito yin magana, gatan uwarsa. Shine gaskiyar magana, bil haƙƙi ne wannan, na rufe ƙofa daga nan.
Wanda ya assasa zagin malamai a Najeriya da cin mutuncin malamai, wallahi mu dai ba mu san wanda ya wuce Ɗahiru Bauchi ba. Lokacin da yake kabbara kuke masa, lokacin da yake cin mutuncin su Abubakar Mahmud Gumi da Sheikh Ismail, yana kiran shi Iblis, yana kiran Abubakar Mahmud Gumi mai yaɗa sharri, Dajjal, duk yana kiransa.
Mu alhamdulillahi, Gumi ba mahaddaci ba ne, ubansa ba mahaddaci ba ne, domin Waziri Junaidu ya gaya min tarihin ubansa, ya ce duk sharrin da ya yi na ubansa ya fi nasa, in ji Waziri Junaidu, Waziri Sokoto. Ya gaya min tarihin ubansa, ubansa ba mahaddaci ba ne, shi ba mahaddaci ba ne, na san shi. Ko ba a fi ɗa mahaddaci ba, bai a fi ya mahaddaciya ba. Ha kuma zindiƙinsa ko siddiƙinsa Sama'ila Iblis.
Duk kabbara kuke yi. Sai yanzu lokacin da Dr. Idris ya koma ga Allah subhanahu wataala, haka ɗaliban ku duk suka hau media suka dinga yaɗawa, suna cewa ma dakta na wuta, suna cewa ala ƙara nauyin ƙasa. Duk ku hana su ba, babu wani malamin ku da ya inkari. Hasali malaman ma ke yi, malaman ke yi. Amma mu alhamdulillah, ai gashi kun gani, kun ga yadda malaman wasu suka taya ku ta'aziyya, suke muku ma ta'aziyya gwargwadon fahimtar su, kun gani. Kuma daga ciki har yau ba za ku kawo wanda za ku ce gashi ya kafa ta Ɗahiru Bauchi daga cikin malaman nan ba, babu. Dr. Idris har ya koma ga Allah ce wallahi sai sun yi shari'a da Dahiru Bauchi a gaban Allah. Sai da ya faɗi wannan magana, ya ce saboda ya kira shi da ɗan zina. Duk kun manta wannan? Kuna ganin ya ce banza ne a wannan zage-zagen da ya waɗannan malaman? Ka kira malami ka ce mai Iblis, ka ce ma malami, ka ce ubansa ya yaɗa sharri, shi ma yaɗa sharri, kuma sharrin da yake yaɗa bai kai na ubansa ba. Ku yi tunanin ya ce banza? Ku daina yaudarar kanku. Wannan ƙofar zagin malaman ko mamatan, in akwai wanda ya buɗe ta, wallahi su ne. Lokacin da suke buku hana ba, kabbara kuke yi. Mutanen da suke cewa gumi gunguman wuta, haka muka taso muku nan muka ji kuna cewa gumi gunguman wuta. Abin da kuke bari kenan, kun ma kai shi wuta kawai. Iyazun billah, kun riga kun tabbatar da makomansa. Mutum ya karantar da Alkur'ani, shi da Sheikh Abubakar Gumi bai karantar da Alkur'ani mai girma ba ne? Bai karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne? Me ya laifinsa a gurin ku? Me ya muku amma kuka ce gunguman wuta? Sheikh Jafar me ba ku ga faɗa masa ba? Dr. Idris har ya koma ga Allah, wanda ya cika da kalmar shahada ma ta duniya ta shaida, wa'inda suka yi samu shahada a gaban suka tabbatar cewa ya koma ga Allah yana kalmar shahada, amma kuka ce yana jahannama. In an magana kuma ku ce wai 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 kafir, wake kafirta ku? Ba inda za ku kawo ku ce wai ga inda Sheikh Jafar ko Sheikh Idris ko Dr. Idris ko kuma a'a me yake da suna Sheikh Ahmad Bamba ko wani malami na Ahlus Sunna, malami da ya shi na ilimi, ku ce yana kafirta ku, ba za ku iya kawo wannan ba. Ya kalli wani dai ce mai kafiri. Amma Shehu Tijjani ya ce man sabbana wa lam yatub mata kafiran, kuma ka ce kun yadda da ku haka take, kuma haka kuke yada, haka kuke cin mutuncin malamin. Duk wannan muna ji muna gani, tun da muka taso haka muke gani wannan abubuwan suna faruwa a Najeriya. Me ya canja? Kun daina ne? Sai yanzu kasancewa Ɗahiru Bauchi makarantun Alƙur'ani ne, ya hidimta Alƙur'ani. Sheikh Abul Mahmud Gumi har tafsirin Alƙur'ani Raddul Azhan ya rubuta, ila ma'ani Alƙur'an, yana da ita har yau yana karanta da Alƙur'ani mai girma.
Ana jin sai baya raye amma yana karanta da Alƙur'ani, yana da ɗalibai da suka karatu a gaban su karanta Alƙur'ani mai girma. Amma a haka kuma kuke ƙwace gunguman wuta. Duk wannan abubuwan mutane sun toshe idansu a lokacin, sun yi shiru. Makiya Ahlus sunna, makiya sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yan sectless wanda suke cewa su ba su da aqida amma kuma munafikai ne su, kuma makiya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ɓoye. Su za su ce maka ba su da aqida, amma kuma ba su da abokan gaba da waɗanda suke yaƙa irin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu sun fito suna ta bidiyo suna cewa a kama wani, a kama wani, a kama wani. Suwa suka buɗe ƙofar? Ku gode wa Allah subhanahu wataala. Wallahi malamin mu sun ba mu tarbiyya. Mu ba da za mu zagi kowa ba, kuma makoma kowa tana ga Allah subhanahu wataala ne, sai wanda Allah tabbatar da makomarsa. Amma da takfirin muayyan da ɗaukan mutum ka kai shi wani makoma, wallahi ba za mu yi ba. Daga malaman mu zuwa malaman ku, ba wanda za mu kai. Fatan mu dai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayyana mana gaskiya. Allah ji kan magabatan mu, Allah ya sa aljanna mu kuma su. Za mu musu addu'a tunda aljanna ta Allah ce, za mu roƙa Allah ya ba su magabatan mu. Eh, dama wannan shine kawai.